Harin Iran ya jikkata sojojin Isra'ila bakwai a Tel Aviv yayin da ƙarin masana kimiyyar nukiliyar Iran uku suka mutu. Ukraine ta karɓi gawawakin sojojinta 1,200 daga hannun Rasha. Sarki Charles na Birtaniya ya karrama mutanen da suka mutu a haɗarin jirgin saman Indiya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce harin da Iran ta kai mata cikin dare ya jikkata dakarunta bakwai a tsakiyar birnin Tel Aviv da ke zama shalkwatar sojinta da kuma ma'aikatar tsaro. Harin da ya na ramuwar gayya ne bayan farmakin da Isra'ila ta kai Iran har ya kashe manyan hafsoshin tsaro da ƙwararrun masana kimiyyar ƙera makamin ƙare dangi na nukiliya, wanda aka shafa tsawon shekaru ana takaddama a kai kan samar da shi. A nan kuma Iran ta ce ƙarin masana kimiyyar nukiliyar ta su uku sun mutu sanadiyar hararen Isra'ila ƙasar, wanda ya kai adadin ƙwararrun masana tara kenan suka rasa rayukansu. Gidan talabijin ɗin ƙasar ya ce sunayen masana fasahar sun haɗa da Ali Bakai Karimi da Mansur Asgari da kuma Sa'id Borji. Faransa ta ƙara tsaurara matakan tsaro a cibiyoyin ibadar Yahudawa da wuraren da Isra'ila da Amurka ke da su a cikin ƙasar a wannan Asabar don ba su kariya sakamakon ɓarkewar rikicin Iran da Isra'ila. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar Bruno Retailleau ya ce ɗaukar matakin a wuraren ibada da al'adu ya zama wajibi, kasancewar akwai yiwuwar samun harin ta'addanci a wuraren. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito cewa ƙasar ce babbar matattarar Yahudawa a Turai. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Asabar ce Ukraine ta karɓi gawarwakin sojojinta 1,200 daga hannun Rasha, waɗanda yaƙin ƙasashen biyu ya halaka a musayar fursunoni da suke ci gaba da yi a tsakaninsu. Kwamitin da ke sanya ido kan musayar fursunonin ne ya wallafa bayanan a dandalin Telegram. Yana mai ƙarin hasken cewa an cimma yarjejeniyar musayar yayin taron da aka gudanar a birnin Santambul na ƙasar Turkiyya. A karan farko wannan, wato a farkon wannan wata na Yuni da muke ciki, yayin taron wakilan ƙasashen biyu. A gefe guda kuma shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce sojojinsa sun tare dakarun Rasha lokacin da suke ƙoƙarin shiga yankin Dnipropetrovsk a wannan Asabar. Sarki Charles na Birtaniya bisa rakiyar iyalan masarautar sun karrama ɗaruruwan mutanen da suka mutu a haɗarin jirgin saman ƙasar India yayin faretin ban girma na taya shi murnar zagayowar ranar haihuwarsa yau Asabar. Fadar Buckingham ta ce dukkan iyalan gidan sarautar sanye da kakin soja sun yi shiru na minti ɗaya, hannayensu ɗaure da bakin kyalle na nuna alhini a birnin London. Sarki Charles na uku shine kuma jagoran ƙungiyar ƙasashen renon Ingila ta Commonwealth, kuma India da Canada mambobi ne a ƙungiyar. Ko a shekarar 2017 mahaifiyarsa Sarauniya Elizabeth ta biyu ta gudanar da makamanciyar karramawar don nuna alhinin mutuwar mutane 72 sanadiyar gobara a dogon ginin nan na Grenfell da ke birnin London. To ƙarshen labaran kenan, sai kuma fagen shirye-shiryen, ai saurare lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na ciniki da masana'antu. Shirin da ke duba al'amuran kasuwanci da cinikayya a sassa daban-daban na duniya. Shirin na wannan makon dai zai garzaya da mu ne a jamhuriyar Nijar, inda jirgin shirin zai sauka da mu a birnin Maraɗi, cibiyar kasuwancin ƙasar, inda shirin zai duba hada-hadar kasuwar fatar layya bayan kammala bukukuwan babbar sallah. Salisu Kaka ne tare da sauran abokan aiki muke muku lalai marhaban da fatan shirin na yau zai ƙayatar da ku.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
To madalla, hada-hadar kasuwar fatar layya na ɗaya daga cikin hada-hadar da ke mamaye harkokin saye da sayarwa na bayan babbar sallah. Sai dai a bana, kasuwar fatar na fuskantar babban ƙalubale na faɗuwar farashin kuɗin fatar Da ƙaramcin masaya, musamman dai masu zauwa daga tarayyar Najeriya. Bugu da ƙari, hada-hadar kasuwar ta bana ta samu kanta cikin wani hali na koma baya. Bincike ya nuna tun kimanin shekaru 6 zuwa 7 ne da suka gabata, kasuwar fatar take cikin wannan hali na taɓarɓarewa. Sakamakon dalilai irinsu ƙaramcin abin hannu ga jama'a, durƙushewar kamfanonin sarrafa fata na ƙasa, faɗuwar kuɗin fata a ƙasashen waje, ƙaramcin masaya da kuma faɗuwar kuɗin naira. Hakan dai na da nasaba da halin koma bayar tattalin arziki da duniya take ciki, cewar Alhaji Sarki Ɗan Magajiya, shugaban ƙungiyar masu saye da sayarwar dabbobi da fatu.
Abin ya shahi kowa ne, na duniya ne, ba namu ba ne kaɗai. In kai lura yanzu ga shekarun baya akwai mutum ɗaya na iya sayan kamar rago 5,000. To amma bana wanda ya sai 1,000 shine ma zarumi. Kenan kaga daga nan muna iya ganewa hwatai layar da ta samu gabana ga kyasin da ke da kwai.
Kuna hulɗa ne ta kasuwanci da Najeriya, su ne manyan kwastoma ko manyan abokan cinikinku, su suke kawo muku kuɗi kuma su kuke saida ma, yaya bana?
To bana sun zo, amma dai su ma sun zo gurgunce suka zo tunda ba wadata kuɗin nan.
Ya farashin wata ta shanu, ta rago da awaki?
To mu abin da muke saye ga mutanenmu, mun ba mutum kuɗi ya so mun sau dala 80, dala 60. Kenan mu saboda wahalolin da suke muka tausaya musu, in sun kamu muna ba su dala 100. To sai ya zama mu mun ba su dala 100. Su kansu 'yan Najeriya da ke zuwa su ma dala 100 suke siyi. Saboda mu muna tausaya mutane, mun san wahalolin da ke cikin hwata. Mutum ya je yana ta yawo tun da safe ya so hwata guda 20. Kenan dole ka ɗauki dala na 20 20 ka baya ne jika guda ce. To kaji farashin da ke da koyon da ya samu na bana dala 100 ɗari dai bakin di iyakar mugin ke mai yaki sai dala 100.
Jama'a dai da dama ne ke rungumar kasuwar fatar layya bayan babbar sallah. Saboda bisa al'ada bayan babbar sallah hada-hadar kasuwar fatar ce ke taka rawar gani a Nijar da ma wasu ƙasashen musulmi irin su Najeriya. Samunu direban a daidaita ne da ke rungumar sana'ar kasuwar fata bayan sallah.
Gaskiya yanzu abin ma ya da lalacewa saboda Allah, saboda nan rashin kamfanoni da ma da sai 'yan Najeriya sun zo sun ba mu kuɗi. Ba mu da wani gwarzo da ya matsayi nan ne, su dai ne dai muke jira su kaga ko kasuwa sai yanda aka yi da mu, ko ba haka ba.
Yanzu nan zaman jiran su kuke koko sun zo ko sun bazo kuɗi?
A'a, sun ba mu kuɗi tun jiya, ga sanan mun sayi muna jiran su su zo su diba kansu. Duk shekara haka muke da su.
Nawa kuke saye, nawa kuke saida?
To yanzu dai sun ce ɗari ɗari za su sayi. Kuma munan ma duk wata duk mun sayi takana saboda in ba su ma sai da an ba ma ɗarin ba saboda Allah. Na kaga kawai abu wahala banza ce ake ta yi wannan.
Wace fata ce ake saida 100, ta rago, ta akuya koko?
Ta rago muna wata mu sai 80, wata mu sai 19, wata mahaɗarin ma muna sayan ta. A kama mu maya su hito su kama mu saboda wagga sana'a ce wadda su Nijar ba su ɗauke ta da muhimmanci ba, su kuma Najeriya sun san da take ciki sun ɗauka, ko ba haka ba. Kenan ma ya sayi to su kama su ba da kuɗi ko kuma a hido kamfanuka har matasa su samu aiki.
Kamfani ko?
Duk Zandar da akwai kamfani amma kaga yanzu ya bar aiki ya tsaya. A alhado mu ma mu samu aikan yi, ko ba haka ba.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na.
Hausawa suka ce wai shekara ba ta gadon shekara. Saboda haka 'yan kasuwar fatar na tarayyar Najeriya da ke zaman manyan-manyan masaya fatar ta Nijar, kalilan ne daga cikinsu suka zo kasuwannin fata na jihar Maraɗi a bana, kuma sun karya farashi sun aza ƙa'idodi na sayan fatar. Malam Sabi'u wani dila ne mai saye da sayarwar fata tsakanin Nijar da Najeriya, ya bayyana yanayin da suka samu kansu a bana.
Eh to alhamdulillah, hada-hadar fata ba mu cewa komai sai dai mu cewa Allah mun gode. Eh, saboda mutane sun yi ta ƙorafi, an yi ta samun cece kuce, kuma mafi yawanci waɗansu mutane da ba su ke da ƙarancin fahimta. Wasu suna da fahimtar cewa abin ba daga gare mu ba ne haka ya zo, saboda harka ce ta canji da yake wahaltar da mutane na naira.
Na naira.
Duk yanda za ka yi ka zo ka so kana son ka kwatanta abin, in ka kwatanta shi da naira zuwa sefa sai ka ga abin darajar shi ta yi ƙasa sosai.
Gaskiya muna fuskantar wani abu game da irin waɗannan abubuwan, sai dai in mun gaya ma wasu suna fahimtar mu, waɗansu kuma sai su kasa fahimta yadda abin yake. Gaskiya wannan ƙalubale ne sosai. Eh, gaskiya saboda Allah dai Najeriya ita ce uwa. Duk wanda zai yi magana fata nan dai Afirka, to gaskiya sai ya biyo ta nan wuraren. Saboda ta kasance mana da kamfanin mu duk sun karere, aka ci gaba da samun tangarɗa, waɗansu ma waɗanda suke sana'a a cikin fatan da yawa sun kare. To ta kasance dai ita Najeriya ita ce dai wadda ta kasance tana amfani da harkokin saida ta a waje. Masu saida tan sun kasance suna da ƙarfi sosai wurin sarrafa ta da ɗaukata su kaitan, kuma suna siya da yawa don shekara guda suke cir ba su tsaya ba suna wannan ciniki. To gaskiya wannan yana ba 'yan kasuwa matsala, saboda dama in mutum ya kasance shi ɗaya ke sayan abu, akan samu damuwa da shi. Kuma mutane suka fuskanci ƙalubale, shi kuma yana yi ne ta yadda yake ganin kila shi ne mafita shi, yala Allah mu ba mu sani ba.
To babu shakka dai a hili take kasuwar fatar na cikin wani dogon suma kimanin shekaru 7. Kuma hakan ya kassara kasuwar fatar tare da jefa masu kasuwar cikin wani hali na rashin tabbas. Cewar Yusufa, wani ɗan kasuwar fata.
Birni da karkara 'yan Najeriya ke ba da kuɗi a sai masu fata. Sun kawo kuɗi, alhamdulillah, sai dai daraja ke babu.
Sai dai ba daraja ba.
Eh, babu daraja amma.
To maganar fata, ya kuke ganin alamar kasuwar bana, akwai fata koko dai akwai nan ma akwai raguwa?
To saboda Allah akwai naƙasu, akwai raguwa ga kasuwancin bana.
Yana nihin mutane da yawa ba su yi laifi kenan ko?
A mutane da yawa ba su yi layya ba. Saboda in aka ce ana son labarin fata layya, to me fata ake tambaya. Alhamdulillah.
Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa. Deutsche Welle ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa.
To akwai dai buƙatar sa hannun hukumomi don ceto kamfanonin sarrafa fata na ƙasa da suka durƙushe, wanda kuma durƙushewar tasu ke zaman ɗaya daga cikin manyan-manyan dalilan koma bayar da ake fuskanta a wannan sashi.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamanina.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na ciniki da masana'antu, da ya mai da hankali akan kasuwar fatar layya. A madadin sauran abokan aiki da suka dafa mini wurin kammaluwar wannan shiri, ni Salisu Kaka da na shirya kuma na gabatar nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Bisalam.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. A cikin shirin na yau zamu yada zango ne a kasuwar Cocovico Dangare da ke gundumar Cocody a birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire, domin ganin yadda ake hada-hada da cinikin kifi, wanda duk da muhimmancinsa da sinadarin gina jiki da yake tattare da shi, kaso fiye da 70% na kifin na shigowa ne daga ƙasashen ƙetare, alhali kuwa mabukatansa na daɗa ƙaruwa a kulle yaumin. Sai ku kasance tare da ni Abdullahi Mamman Ahmadu da zan jagoranci wannan shiri. A kowace shekara ta Allah, al'umma a manyan biranen Cote d'Ivoire na buƙatar kifi aƙalla tan 700,000 domin amfanin cikin gida. Da amma kuma manoman kifin na ƙasar ba sa wuce samar da tan fiye da 6,300 kawai. Lamarin da ke sa 'yan kasuwa na kashe maƙudan biliyoyin sefa wajen cefano shi daga ƙetare. A kulle yaumin a wannan kasuwa ta Cocovico Dangare, nau'ukan kifaye ne ke tawa ɗari a idanun mabukata. Ta amma kuma duk da ɗanɗanon girkin da suke da shi, galibin kifin da ke kara kaina a tukanen magidanta na fitowa ne daga ƙasashen waje saboda ƙarancin sa da ke da akwai a cikin gida. Monique wata matar ce mai sana'ar kifi da ta share tsawon shekaru tana wannan sana'a a cikin wannan kasuwa, ta bayyana ƙasashen da ake fito musu da kifin.
Ça, ça vient du Maroc. Ça, ça vient de la Chine. Ça, ça vient du Sénégal.
Ça aussi pareil. C'est difficile parce qu'au fur et à mesure, les prix grimpent.
Ta ce wannan ya fito ne daga Morocco, wannan kuma an fito da shi ne daga ƙasar China. Sai kuma wannan ɗan asalin ƙasar Senegal, shi da wannan duk ƙasa ɗaya suka fito. Akwai wahala sosai a yanzu, saboda sannu a hankali ana samun farashi na tashi, kana kuma domin yana fito man da ƙasashen waje, ana sayar da kifin a cikin farashi mai tsada. A can baya ana sayarwa ne akan jika 17 na sefa, amma kuma yanzu sannu a hankali ya kai jika 27 na kuɗin sefa.
Les prix grimpent. Ça, au début, on prenait ça à 17 000. Mais de 17 000 aujourd'hui, on paye à 27 000.
Kimanin saifa biliyan 107 ne ƙasar Cote d'Ivoire ke kashewa a duk shekara wajen cefano kifi da ƙasashen ƙetare a cewar masana. Wannan kuwa na nufin cewa akwai gagarumin gibi na buƙatar shi a cikin gida, duk da albarkatun ruwan teku da kuma tsibirai kala-kala da ƙasar take da su, wanda duk da hakan bai bawa manoman kifi na cikin gida damar samar da shi a wadace ba. Hasali ma dai manoman na cikin gida ba sa iya noma fiye da ton 7,000 na kifi a duk shekara, wanda ko kaɗan ma bai taka kara karya ba idan aka yi la'akari da yadda ake tsananin buƙatar sa a cikin gida.
On va aller se retrouver dans le piège. Voilà. Donc là, comme vous le voyez déjà,
Da amma ta dalilin hakan ne yasa wasu matasa irin su Frederick Asomvon suka ƙudur aniyar kawo sauyi a cikin tafiyar, inda suka yi watsi da digirin su na karatu domin kama sana'ar kifi.
j'ai mis la pisciculture. Après mon master, j'ai compris qu'il fallait créer un business. Donc, je suis venu, j'ai créé mon business.
Ya ce ina shawar noman kifin ne bayan kammala digiri na na farko.
Par la suite, j'ai dit très, très rentable. C'est comme ça que j'ai commencé à développer la
Na lura da cewa yana da kyau in rungumi sana'a.
réussi.
Daga nan kuma na yi ittifaƙin cewa noman kifi na da fa'ida sosai, na kuma rungumi sana'ar kana ina samun riba.
Après mon master, j'ai compris qu'il fallait créer un business. Donc, je suis venu, j'ai créé mon business.
Sannan a hankali komai na tafiya daidai a yanzu, kana kuma ana samun ci gaba.
Et par la suite, j'ai dit très, très rentable. C'est comme ça que j'ai commencé à développer la pisciculture. Et il faut dire qu'aujourd'hui, ça m'a vraiment réussi. Alors, dis président, bonjour, comment tu vas? Bonjour. Bonne arrivée. Voilà. Donc là, 100 kilos. Hein. Ah, faut dire, aller là, c'est chaud, hein, le poisson là.
Shi dai Frederick Asumvon ya samar da wurin noman kifinsa ne mai hawa 33 a cikin wani nau'i na daban a garin Azage mai tazarar kilomita 42 daga birnin Abidjan. Da wannan sabuwar fasahar ce Frederick Asomvon ya shafe shekaru 5 yana aikin noman kifi, kuma burinsa shine ya kawo sauyi a cikin kasuwar da ake fuskantar karancinta tare da sauwaƙawa mazauna birnin Abidjan da biranen Azege da kuma Anyama.
Il faut dire, le poisson, vraiment, ça fait partie des grandes consommations au niveau des denrées alimentaires.
Ya ce kifi na daga cikin buƙatar al'umma irin ta yau da kullum.
Ça peut en être de 6 tonnes, ma production, j'arrive pas à satisfaire le marché.
Abin da ke tabbatar da hakan shine kimanin ton 6 da nake samarwa bai kai ga biyan buƙatar masu saya ba.
Donc, je cherche plutôt à au niveau des denrées alimentaires.
Saboda haka ne ma nake da buƙatar ƙara faɗaɗa hanyoyi na noman kifin domin in ga na kai kimanin ton 20,000.
Ça peut en être de 6 tonnes, ma production, j'arrive pas à satisfaire le marché. Donc, je cherche plutôt à augmenter la capacité de production pour aller autour de 20 tonnes. Et se retrouver dans le piège. Voilà. Donc là, comme vous le voyez.
Gwamnatin Cote d'Ivoire dai ta sanar da shirinta na tallafawa masu saka hannun jari daga gida domin inganta sana'ar noman kifin a ƙoƙarinta na ganin ta wadatar da shi a cikin gida, inda ta ce kannan zuwa shekarar 2030 za ta kai ga cike wannan buƙatar da kaso 62 cikin 100 na noman kifi, inda take fatan samun tan aƙalla 68 a kowace shekara.
DW Ku shiga club.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Ku Shiga Club. Inda a yau shirin zai duba yadda wata ƙungiya mai suna Ilimin Hannu da ke birnin Agadez ke ƙoƙari wajen ba da gudunmawa don magance matsaloli na matasa, musamman ma haɗa kan matasa masu sana'o'in hannu da suka daɗe suna ayyukan hannu ba tare da samun wani ci gaba ba. Don yaƙi da zaman banza na matasa da yawancin matasa na Agadas suke ciki, duk da cewa wannan ƙungiyar na ayyukanta da ɗan abin da membobinta ke tarawa lokaci zuwa lokaci, amma har yanzu suna buƙatar taimako daga ƙungiyoyin raya ƙasashe da ma gwamnati. 'Yar mutan Abzin Dala Ahmadu ce ke lale marhabin da ku a wannan lokacin.
Sai ku taho mu je kulabu ya al'ummar ƙasata, don shi ne abin dogaro a kanmu ‘yan uwana. Na yi kira ga ‘yan kulabu sai ku zo ku don ku ƙaru, ayyuka na cigabanmu nake so zani waƙe.
Don cin moriyar ayyukansu na hannu da suka daɗe suna yi, matasan Agadez matasa ne da suka daɗe cikin sana'o'i na hannu kamar aikin gine-gine, ɗimki, Aikin almajiranci da waɗannan sana'o'in ne aka san matasan Agadas kuma suke tunƙaho da su tun kakanni da iyaye. Sai dai a yanzu an ci gaba a fannin na ayyukan hannu. Da farko matasa.